To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan shine fitaccen ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda aka fi sani da Alhaji Sunusi Tambari Jackou, wanda Allah ya yi marasuwa a ranar Litinin da ta gabata, wanda kuma a yau ranar Alhamis 21 ga wannan wata da muke ciki aka yi jana'izarsa, wanda a yanzu haka ma tuni an kai shi gidansa na gaskiya, wato dai an binne shi. To a ranar Litinin da ta gabata Allah yi wa Alhaji Sunusi Tambari Jackou rasuwa, kuma a wannan rana da muke ciki ta Alhamis aka yi jana'izarsa a fadar shugaban ƙasa, wanda kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo tuni dai an riga an yi mai jana'izarsa kuma an kai shi makwancinsa an kuma binne shi. To Alhaji Sunusi Tambari Jackou ɗan siyasa ne fitacce a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda yake duk wanda yake bibiyar siyasar wannan ƙasa ya san wannan fitaccen ɗan siyasa, kuma mutum ne wanda aka shafe tsawon lokaci ana gwagwarmaya da shi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda yake kuma ya shafe lokaci yana gwagwarmaya irin ta adawar siyasa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Alhaji Sunusi Tambari Jackou ɗan siyasa ne wanda ya fuskanci ɗauri iri daban-daban a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Amma dai daga cikin ɗaurin da Alhaji Sunusi Tambari Jackou ba zai manta da shi ba, ko kuma a ce iyalansa ba za su manta da shi ba, shine ɗaurin da aka yi masa a zamanin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Sani Kunci, wanda aka yi masa na tsawon shekara 11 bayan da aka zarge shi da yunƙuri na haɗa kai da wasu guggan mutane wanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnati a wannan lokaci, wanda hakan ya janyo masa ɗauri na tsawon shekara 11. Alhaji Sunusi Tambari Jackou ya fuskanci ɗauri iri daban-daban a cikin wannan ƙasa ta Nijar, kuma Alhaji Sunusi Tambari Jackou tsohon ɗan majalisar dokoki ne a cikin wannan ƙasa ta Nijar a zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasa Alhaji Mamman Usman. Alhaji Sunusi Tambari Jackou a yanzu haka dai yana da shekara 82 kafin rasuwarsa, wanda kuma a yanzu haka Alhaji Sunusi Tambari Jackou za a iya cewa tuni dai ya riga mu gidan gaskiya. To a yanzu haka dai za a iya cewa wannan rashi ba iya iyalan Alhaji Sunusi Tambari Jackou aka yi wa ba, rashi ne wanda aka yi wa al'ummar wannan ƙasa ta Nijar baki ɗaya ma da ma al'ummar Afirka, duba da irin gudunmawar da yake badawa a fagen siyasa na wannan ƙasa da kuma gwagwarmaya da ake yi da shi a wannan ƙasa ta Nijar da ma wannan yanki namu na Afirka baki ɗaya. To Alhaji Sunusi Tambari Jackou ɗan siyasa ne wanda yake da ƙaurin suna wajen sukar manufofin gwamnati, musamman wanda suka sha bamban da muradun talaka, wanda yake kirari a koda yaushe yana yin siyasarsa ne da kuma adawarsa da kuma gwagwarmayarsa domin talakan wannan ƙasa ta Nijar, wanda a yanzu haka za a iya cewa ko shakka babu wannan rashi da aka yi na Alhaji Sunusi Tambari Jackou rashi ne wanda aka yi wa al'ummar wannan ƙasa musamman talakawa, wanda za a iya cewa wannan fitaccen ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya ya fi a gare su. To Alhaji Sunusi Tambari Jackou a yanzu haka dai yana da mata Banasariya, kuma yana da yara wanda za a iya cewa a dukkaninsu maza ne. Kuma Alhaji Sunusi Tambari Jackou ɗan siyasa ne wanda yake duk wanda yake bibiyar siyasar wannan ƙasa ta Nijar ya san ɗan siyasa ne wanda ba shi da tsoro wajen faɗin gaskiya ko da akan gwamnati ne, wanda hakan shine ya janyo masa ɗauri a daga wurin gwamnati iri daban-daban kuma a gwamnati mabambanta da aka shafe da su a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Alhaji Sunusi Tambari Jackou a ɗan siyasa ne kuma makusanci ne kuma amini ne aboki ne ga tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda yake ko a zamanin a mulkin Alhaji Issoufou Mahamadou, Alhaji Sunusi Tambari Jackou yana ɗaya daga cikin 'yan siyasar da suka taka muhimmiyar rawa wajen kafa wannan gwamnati kuma suka taka muhimmiyar rawa wajen tafiyar da wannan gwamnati ta Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda har aka ba shi mukamin minista a wannan lokaci. To Alhaji Sunusi Tambari Jackou a yanzu dai za mu iya cewa ya riga mu gidan gaskiya, kuma ko shakka babu wannan rashi ne wanda aka yi al'ummar wannan ƙasa baki da sai dai muna fatan Allah ya ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa, Allah ya kyauta makwancinsa, Allah ya sa kuma an tamu ta zo, Allah ya sa mu ma mu yi kyakkyawan ƙarshe.